أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Alhamdulillah, shi Ubangiji ba kwana muka yi ba. Ka a rufe littafi. Shi Ubangiji, na gode wa Allah ne da kasancewar duk wanda ya ɓata, to lallai kawai ya ɓata ne yana sane, ko kuma bai nemi hanyar shiryar ba. Ba abin da Allah bai farke mana na laya na kafirai da kafircinsu da komai nasu ba. Saboda haka Ubangiji ya riga ya isa, manzan Allah ya isa mana da saƙon Allah na cewa duk abin da Allah yake so ko ya so a guda ya yi bayani. Yanzu bayan Allah ya gaya mana sifofin munafukai ɗin nan da duk yanda suke, sai ya ce bari ma in buga muku misali ta yanda za ku fi gane su a fili. Ya ce masaluhum, sifar waɗannan munafukai da irin munafuncin su, kama salil ladhi istawqada nara, kamar mutumin da auqada naran ya kunna wuta ne a cikin duhu. Falamma adaa'at, yayin da wannan wutar ta haska ma haulahu, abin da yake geffansa, ya ga komai da komai, ya ɗan ji ɗimi na wutar, duk abin da yake tsoro kuma ya duba ya ga babu shi, zahaballahu bi nurihim. Waɗannan wanda suka yi haka sai kuma Allah ya tafi da hasken wutar gaba ɗaya. Suna cikin ganin haske na wuta da ganin abin da suke ciki, suna cikin daji ne, dajin da akwai su macizai da damun daji da komai. A daidai inda suke dare ya yi dindim, ba su san ma me zai iya zuwa ba. Sai kuma wuta ta samu, aka kunna haske, sai suka ga inda suke, a ashe nan ma ba komai, ba komai, ba maciji, ba komai a wurin, ba da nutsuwa ba kenan. Suna cikin wannan mut, sai wutar ta mutu kuma. Wa tarakahum fi zulumatin, sai Allah ya bar su a cikin dubbai din, irin duhun da suke ciki na da, la yubsiruna, ba sa ganin abin da yake gewaye da su din. To kun ji sifa ta munafikai kenan. Ya za ku gane wannan misalin? An misalta munafikai a nan kamar yaya? Wato munafikai da farko daji mai ban tsoro din a haka da suke gani ba komai ba ne ba, shine kalmar la ilaha illallah. Sai zama suna ɗimuwa a cikin lamarin, sai suka ga to ta ina za su samu mafita, su samu aminci, bari su ce la ilaha illallah da baki kawai. Saboda kun san munafunci bai fara samuwa ba sai a ina? Sai a Madina. Babu munafunci a Makka ko ɗaya. Me yasa? Saboda duk inda ka ji munafunci, ko a irin wannan lokacin namu ne, shi munafiki sai wanda aka fi ƙarfinsa. An gane? Shi yake munafunci ya ɓoɓɓoye haka ya ta yi baka gane ba. Amma idan ba a fi ƙarfinsa ba, ai fitowa fili zai yi, yayi gabar ko yayi abin da zai yi, ya za ka yi? Shi to a Maka kafirci na da ƙarfi, shi yasa ba a yi munafunci ba. Fitowa suke kafiran su nuna kawai su kafiran ne.
Amma a Madina musulunci ya ƙarfi, da haka ba za ka iya bayyana kafircin ba. To sai aka koma munafunci. Eh, mun yadda la ilaha illallah, amma kuma gaskiya ba mu yadda ba a zuci, tunda an fi ƙarfin mu, mun kamar mun yadda kawai, an gane? To sai suka ga suna son su samu nutsuwa, su zauna da matansu, kada a yaƙe su, ai kaza kaza da su. Sai suka ce to bari mu fake da la ilaha illallah. To shine wutar da suka kunna, kamar na daji da ya kunna wuta, ba an ce sai ya samu nutsuwa ba? To su ma sun faɗi la ilaha illallah, shikenan sai aka ta auratayya tsakanin su, aka ƙyale su, aka yi ta komai, yana cin galla da su. To wannan shine. To wannan la ilaha illallah ta haske, iyaka hasken da za ta yi musu shine a duniya. Idan sun mutu fa, tarakahum fi zulumatin, kamar yadda waccan wutar ta mutu ta mutanen da suke a daji da suna tsoro, to in an je lahira tsoro sai ya dawo, shine Allah sai ya ba su cikin duhu, ba shine sai su fada cikin wutar jahannama ba. To wannan shine misalin da aka yi. To.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Waɗannan munafukai sun kallafa wa kansu rashin ji, domin su summun anil haqqi, sun kurumta daga barin jin gaskiya. Fala yasma'unahu sama'a qabulin, ba sa jin gaskiya ji ta karɓa. Duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam, dan dai yanzu ka duba ka ga waɗannan mutanen fa ba ma kafirai ba ne da zaka ce ba sa zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafiran ma wasu ai suna zuwa, amma su kullum ma suna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ka duba kaga irin fasaha da zalaka da balaga irin ta manzon Allah, amma wannan gaba ɗaya bai shiga kunnensu ba. Ai ka sun zama kurame. Shi yasa aka ce summun, kurame ne, bukumun, wato kuma wato bebaye ne, ba sa iya faɗa komai. Yanzu yanda nassosi na alƙur'ani nan suke zuwa su kasa furici da yadda da su, ai kaga sun zama kurame, sun zama bebaye, wanda kawai ba sa iya magana. Duk magana da suke yi ba magana ce ta gaskiya ba. Umuyun kuma makafi ne daga barin ganin gaskiya. In ba haka ba, irin hasken nan na annabi sallallahu alaihi wasallam da hasken annabta da manzanci da hasken soyayyar Allah, wanda wannan shi ya figi wasu ya fizge su suka yi imani, amma su munafikai wannan bai sa su yi imani ba. Ai sun zama makafi kuwa, duk da haka ganin su bai amfani ba. Allah ce fahum la yarji'un, hakika waɗannan ba za su dawo daga barin bata ba in har hakan bai sa sun shirya ba. Ga annabi a tsakaninsu sallallahu alaihi wasallam, ga alqur'ani suna ji, ga ayoyin Allah, duk da haka ba imani ba, me zai dawo da su kuma ba wannan ba? Sai wace magana ce?
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Auka sayyibin, ko kuwa in kana so ka misalta su da wani misalin ba wannan ba, wato aunan littanwi'i kenan. Ko wancan misalin ka buga kan munafikai yayi daidai, in ba shi ba ma ga wani. Wanne ne? Allah ya ce kasayyibin, kamar ma'abota ruwan sama ne, ai ashabu matsarin, ashabi matsarin, kamar ma'abota ruwan sama ne, minas sama'i, wanda yake saukowa daga sama, fihi zulumatun, sai ya zama ga ruwan sama yana sauka, a cikin wannan ruwan saman kuma akwai duhu mai tsananin kauri, akwai dufai, wa ra'dun, akwai tsawa. An ce ra'adu ɗin nan mala'ika ne, tsawa da kake ji mala'ikan da ake sa ya kora hadari ne, korawarsa hadarin shine tsawa da ake ji. To ga kuma tsawa, wa barqun, ga kuma walƙiya. Wasu sun ce walƙiya da ake gani walƙawar bulalan da ake kora girgije ne, domin kowane girgije ɗin nan akwai inda ake cewa ya tafi ya yi ruwa a nan, kai ya yi ruwa a can, a can zai yi ba a nan ba. Shi sa kake ganin zai ga gona guda biyu, ɗaya ta sha ruwa, ɗaya kuma ɗan yayyafi aka yi mata. Haka aka ce ya yi, ba wai wani ruwa ne wai ya kwararo ko ya tuntsila wani wurin ba, haka aka ce ya yi. Inda kuma ba a ce ya je ba, nan ba zai je ba. Allah muna roƙonka ka shayar da mu ruwa, muna cikin halin buƙatar ruwa musamman wannan lokaci. Allah muna tawassali da wannan alƙur'anin naka da annabin da ka sauka wa alƙur'ani, Allah da ibadar da take doso mu gaba ɗaya ta azumin nan, Allah ka shayar da mu ruwa mamako mai albarka. To Allah ya ce kamar dai munafukai dai, kamar wato waɗanda suke ma'abota ruwan sama wanda ya zama akwai duhu a cikinsa, akwai tsawa, akwai walƙiya.
Sai ya zama ya ji aluna asabi'ahum, sai waɗannan mutanen suke sanya ainihin ‘yan yatsun hannunsu a fi azanihim, a cikin kunnuwansu, mina sawa'iqi, dan saboda tsananin tsaba ƙarar tsawar da take, dan kada su mutu, wato hazarar mauti, dan kar su mutu dan tsawar da suke ji. Tsawar tana da ƙarfi, tunda tsawa kunne take shiga sannan ta gigitar, to kada ta shiga kunnensu ta gigitar da su, sai su toshe kunnensu da ƙarfi kar tsawar ta same su. Wallahu muhiɗin bil kafirina, Allah Ubangiji shine mai ihada, mai kewaye da kafirai da iliminsa da ƙudurarsa. Ina za su kuwa? Ko ina suke a kewaye suke. In za a yi gudu, za ka gudu daga wani wuri ne. Yanzu idan mutum ya laifi a wata ƙasa a Najeriya, in ya gudu Ingila ko ya gudu Amerika, sai a ce ai ya bar ƙasar, sai ya kuma ya dawo, dole ba za a je can a kama shi ba, saboda ya tafi ƙasar da ba ta Najeriya ba. Kai shugaban ƙasar Najeriya, can ba ƙasar ka bace ba. To haka ba haka abin yake ba. To su munafukai in sun laifi kuma sun wa Allah laifi, su ina za su inda shi ba na Allah ba? Ko ina suke a gewaye suke, muhitin bil kafirin, ba su da wurin zuwa. Wannan shine misali na biyu. To misalin nan shi kuma mai menene manufarsa? Cewa kamar ma'abota ruwan sama. Shi kuma manufarsa shine wannan misalin, wato kamar an kwatanta ruwan sama da Alƙur'ani ne. Alƙur'ani ruwan sama rahama ne, to Alƙur'ani jin kai da rahama ne, yana sauka daga Allah. Amma a cikin Alƙur'anin akwai zulumatun, akwai ra'adun, akwai barqu. Me zulumatun? Ambatan kafirci, su kuma su kafiran ne, to wannan duhu ne a wurinsu. Ga kuma ra'adu, ga tsawa, shine azaba da Allah yake faɗawa cewa za a yi wa kafiran. Wannan shi kuma kamar tsawa suke jin sa, sai su ji shi kamar aradu. In Allah ya ce sai ya azabtar, sai ya kaza, saboda suna da ɗan burbushin kamar ayi hakan, sai ya zama ba su jin daɗi. To kaji sai ya zama kamar mai a wurinsu kenan, tsawa. Barku kuma inda yake zama kamar walƙiya a hannunsu shine inda za a ce abubuwa ga su sun daidai da ɗabi'arsu. Shikenan za a ce ga wani yaƙi na an samo ganima, to ba a ce annabi ya riƙe shi kaɗai ba, sai ya ce a raba. Sai su ga a wannan haske ne, a da daɗi wannan, to shine hasken walƙiyar da suke gani. To.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Yakadul barqu, cikon misalin ne wannan, shine abin da wasu Larabawa suke cewa wato jumla ta zo mu'tarida, wato magana a shiga tsakaninta da wata magana bayan ku a haɗe suke, ɗaya ta shiga tsakani, da ka ɗauki ɗayar in ka zo na sai ga ɗaya ne. Ba an ce wa ra'adun wa barq ba, akwai tsawa akwai walƙiya. To inda baka ce wallahu muhiqun bil kafirin, baka ce yakadul barqu yaqtabu absarahum, magana sai ta tafi gaba ɗaya. To yakadul barqu, walƙiya da aka ce akwai ta cikin wannan ruwan saman, ba an ce da walƙiya ba, to yakadu ya khadafu absarahum, yakan kusata ya tafi da idanunsu, saboda ƙarfin walƙiyar da take cikin wannan ruwan ta kusata ta bai da su makafi, in ta walƙa wal ta zama ta tafi da ido gaba ɗaya. Kullama adaa lahum, wannan walƙiyar amma duk da ƙarfinta, duk lokacin da ta haska musu hanya, mashaufi sai su tafi kan hanyar, saboda za su ga komai da komai ga haske, sai su tafi tunda ba cikin duhu suke ba. Wai za azlama alaihim, idan walƙiyar ta ɗauke kuma duhu ya zo fa, ruwan saman ya kawo musu duhu, ƙamu sai su tsaya cak, dan ba su san ina za su taka ba. To an ji wannan? To wannan shi ko misalin me ake nufi? Cewa ga walƙiya da take kusata ta tafi da idansu, kuma in walƙiya ta tafi duhu ya zo, to in walƙiya ta zo kuma su yi su tafi, in ta tafi duhu ya zo sai su tsaya. Me ake nufi a nan? Ana nufin ba a can an ce walƙiya shine me ba? Ya ka fasara shi a baya. Ayoyin Alƙur'ani na haske da makamantan wannan. To duk lokacin da Alƙur'ani ya zo da a ci ganima, ya zo da cewa ga wata falala mashaufi, Sai su tafi da mumina suna rige-rigen na aikata wannan abu, saboda me? Dan yayi daidai da su ma abin da suke so. An gane? Duk lokacin da Alƙur'ani ya zo da magana mai daɗi cewa ayi wa muminai kaza, a ji kansu, ai me, ta jin daɗin wannan, dan su ma ai za a ji kan nasu, tunda sun fita da imani na zahiri. To mashaufi sai su tafi tare da muminai kalban wa qaliban a nan. Amma idza azlama alaihim, da an zo da maganar jihadi, abu mai tsauri, da an zo da maganar a kawo taimakon fi sabilillahi, qamu, sai su tage a nan kuma sai kaga sun yi abin ɗan kaɗan. In za a yi sallah su ta kasala, idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nas. To duk inda ya zama ba abin da ya daidai da suke so ba, ba hutu a ciki, da kyar suke yi, to shine qamu din. To sai Allah ya ce walau sha Allahu la zahaba bi sam'ihim, da yanda warƙiyar nan za ta iya tafiya da ganin su, to da Allah ya so ganin nasu na fili ma sai Allah ya tafi da shi, da jin su kai sai ya tafi da jin nasu. Wa absarihim, gannan nasu ma na zahiri, kamar yanda Allah ya tafi da gani na baɗini, dan gani kala biyu ne, ji ma kala biyu ne. Akwai ji na zahiri da na baɗini, akwai gani na zahiri da na baɗini. Ji na zahiri shine wannan da an ce ƙwan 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 ka ji, da an magana ka ansa, ji na zahiri kenan. Amma yanzu idan Ƙur'ani ya kira da a wata ɗabi'a kyakkyawa, idan wannan kunnen ya ji sai baka aikata ba, to wancan bai ji ba na baɗinin, shi yasa me, shi yasa baka aikata ba, bai wuce wannan kunnen ba kenan na zahiri. Haka nan gani, idan gani na zahiri ne wannan zai ga ina zaka taka, ina zaka tafi. Amma gani na baɗini shi yanzu idan na kalli wannan gidan, gani na zahiri yana kallon gida da aka bulo kyakkyawa gashi, amma gani na baɗini ina kallon ikon Allah. Ba gidan ba, ba mai gidan ba, domin gidan da tsayuwarsa da komai Allah ne ya yarda a shi. Mai gidan Allah ne ya hore masa, sai ka bai hore wani ba. Shi kenan sai ka kalli Allah cikin abin da ka gani. To wannan kallon Allah da kake cikin abin da ka gani na zahiri shi ne idan zahiri yake. Shi ko idan mu a idan ba da yake. Shi idan zahiri kawai ya ga jamala da kyau na abu a zahiri. An fahimta? To shine Allah ya ce da ya so da ya tafi da jinsu, da ya tafi da gannansu na zahirin, kamar yadda na baɗinin ai ba su da shi ko? Ya tafi, to na zahirin ma da ya bi shi. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, qadirun mai cikakken iko ne ala kulli shay'in, ba wai tafiya da ganinsu kaɗai ba, komai ma ya so, kulli shay'in sha'ahu laqadiru. Duk abin da ya so shi mai iya aikata shi ne, abin da kaga bai aikata ba fa bai so shi ba kenan.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ya ce, Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kan mu manta yanzu ayoyin da muka tsaya a kansu ayoyi da suke magana kan munafukai ne. Bayan Allah ya gama ba da labari a zancen akan muminai, ya kuma gangaro kan tsatsan kafirai, sannan aka yi magana akan munafukai har ayoyi guda 13. Ya wassafa su, ya yi bayani yadda ya kamata, ya yi misalai yadda ya kamata, yadda za mu gane su. Bayan nan kuma sai ya dunkula kira ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku duka, da ku muminan, da ku tsantsan kafiran, da ku ainihin munafukan, to ku zo ubudu rabbakum. Gaba ɗaya duk wannan umarnin shi kuma ya haɗa kowanne da kowanne a ciki, ya haɗa kowa. An sa ya duk da ya tana kiran na nesa, wanda yake nesa baya kusa shi ake sawa ya a kira shi, amma wanda yake kusa kawai cewa za a yi wani, amma aka ce ya wane yana nesa. Ubangiji a kusa yake, ya aka sa ya ɗin? Eh, saboda jama'a su sun yi nisa da tafarkin Allah ɗin, shi yasa aka kiran su. Kuma kira, in ka ji kira to na Allah a cikin Alƙur'ani yana cikin ɗayan biyun, ukun, huɗun, biyar, shida, bakwai, haka yadda malamai suka lissafa. Ko dai kira ne na soyayya, na yabo, Allah zai yi, sai ya yi kira kamar yadda ya kira annabawa, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, Ya Ibrahim kaza, haka haka. Wannan duk kiraye na soyayya da kuma ainihin motsa dangantaka. Wannan ɓangaren kenan. Akwai kuma kira na zargi, wanda kuma irin yadda ake kiran Yahuda, ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u min dunillahi to fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqina.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.